Ya yi muna tuni bisa ga abin da muka sani a matsayin mu na musulmi, sai dai ya ƙara jaddada muna da kuma jan hankalinmu na don Allah don Annabi mu yi wannan abu without do or die.
Wato ba ko a mutu ko a rayu.
Ko a mutu ko a rayu ba.
Dangane dai da gwamnatin kusa APC a jihar Sokoto.
Mu ɗauki cewa
Tambayar kuma ita ce, kamar ana magana an ware wasu makudan kuɗi, honorable, naira biliyan 5 domin gyaran masallatai guda uku a cikin jihar Sokoto, inda aka bayyana girma
Taimaki mutane an su daga ƙauye domin kada za ka biya.
Ba sai mun ra'ayin mutane ne kai ba kenan.
Kwarai, ai ba inda ba a siyasa da sakayya.
Da sabulu kenan da omo da sauran waɗannan
Ni aka ce jubbilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha ko man ahsanta ilaiha, wani abun ga wani kauli, an halicci zuciya da son wanda ke kyautata mata.
Sani shi ne.
To ai shi ne nace.
Duk wanda ya kware ma uwar shi zani a cikin kasuwa, to ina shaida maka ba zai dawo gida da mutunci, kuma mutane ba za su kalle shi da mutunci ba. Mu a siyasance PDP ba za ta ɗauki mataki irin wanda ake so a ɗauka da zafi ba, domin an kafa kwamiti na lantarsuwa, an kafa kwamiti na sasantawa.
Kana batun an ce an bada wai borehole naira, kai ni na ɗauki kai borehole naira biliyan guda guda, mu da mun yi su kuma muna nan akan yansu. A wannan da kamfanin madara suke yan Morocco, ai kamfanin madara yan Morocco dinga mu mun sani, amma da cewa ai kamfanin an kare shi.
Mai kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa shiri ne da ya saba marabta tare da ba 'yan siyasa kujera ta zama domin bayyana ra'ayi da kuma manufofin ƙashin kansu ko kuma jam'iyyunsu na siyasa. Shiri ne dai da ya ginu akan sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya, mai baiwa kowane ɗan ƙasa dama ta faɗin albarkacin bakinsa, muddin akwai togaciya ga cin zarafi ko cin mutuncin wani ko wasu gungun jama'a. Nasir Ibrahim Jambuzu ne ke jagorantar shirin, yayin da a yau a cikin shirin muke tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Sokoto, musamman a jam'iyyar APC da take mulki a jihar Sokoto, wadda kuma take mulki a tarayyar Najeriya. Tsohon ɗan takarar ɗan majalisa a wato yankin ƙaramar hukumar Bodinga, wanda kuma ana iya cewa kowa dai yake saurari wannan shirin ya saba jin sa. Mai sauraro da kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da Honorable Yusuf Danchadi. Honorable, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwana biyu da aka ci gwamnati sai kai jefa mana dutse.
Eh to, ba jefa muku dutse na yi ba ai.
To.
Muna can muna sauke nauyin da muka aza mutane suka ɗan ɗora mana ne.
Kuma dai menene, yau ga ka ka sake dawowa.
To alhamdulillah.
Kuma ina ji sai mu ɗora daga inda mun ka tsaya.
To madalla.
Kun kafa gwamnati, honorable. Zuwa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, alhamdulillah, zuwa yanzu ga duk wanda yake daga farko da a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Nasiru Ibrahim Jambuzu ya gabatar, kamar yadda kowa ya sani, sunana Yusuf Ahmad Marafa Danchadi daga ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga. Kuma ina ƙara jaddada godiyata ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu lafiya nuna mana wannan lokacin, da kuma nuna godiyanmu ga wannan gidan rediyon da ke ƙoƙarin kullum wayar da kan mutane, musamman mutanen jihar Sokoto da kuma sauran ƙasashe da duk inda yake a duniya wanda za ka iya sauraron wannan gidan. Muna jin daɗi akan wannan, kuma abin alfahari ne ga duk wani ɗan Sokoto ko ɗan ƙasa na gari.
Mun gode.
To, don haka mu je.
To, kamar da nace, zuwa yanzu ana maganar shekara 2 da ƙaho gwamnatin da kuka yi fafutukar samunta a jihar Sokoto. Ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, zuwa wani miƙidari ne kake ganin cewa Sokotawa sun sami abin da suke so?
To, da yake dai bisa gaskiya yanzu maudu'in da ya kawo ni, kuma ina jin na sanar da hukumar Garkuwa FM, akwai wani matashi ɗan uwana.
Za mu je can.
Da
Ina so mu yi shinhiɗa ne. Na san ka zo ne mayar da martani akan wani da ake ganin cewa a tafiya kun ka ɗoro tare da shi yanzu ya ɓalle. To amma so nake in ji da kanka kana ko sai in kuma kila kana shakku akan gwamnatin taku ta yi abin da ya dace a wannan lokacin.
No, a'a, ai wannan inda shi hake son mu yi shimfiɗa shi ya fi komi daɗi. Saboda kai ɗan jihar Sokoto ne.
Kakkace ni.
Yi magana da masu sauraro da kallo.
Cikin garin Sokoto kake, in fara da kai da kuma duk wanda a jihar Sokoto alƙali ne. Alhamdulillahi, muna da lafiya da rai, mun ga gwamnatin da ta gabata, wato ta mai girma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Mun san abin da ya bisa ga damar da Allah ya bashi ta shekara 8. Mutumin da yake cikin Sokoto, musamman kai da a tsakanin North and South da nake program ɗin nan da kai da masu sauraron mu, sun ga meye bambancin jiya da yau. Daga mulkin mai girma Alhaji Ahmad Aliyu FCNA PhD zuwa yau, idan Sokoto ta ɗauko wata turba ta samun canji, mutanen jihar Sokoto alƙalai ne kuma shaida ne.
Honorable, a taƙaice dai ka mai da alƙalanci ga al'ummar jihar Su su yi alƙalanci.
Masu sauraren mu. Ƙwarai kuwa.
To masu sauraro, sai ku yanke alƙalanci, amma dai akan haka, Honorable, kila wani zai ce ai sakamakon rashin ita gwamnatin kyakkyawa da kuma samun abin da ake tsammani ya haifar da mutane irin wanda ka tokawa martani, wato Honorable Buhari na Mallam, wanda a iya cewa kan zarge-zarge ne na rashin samun abin da yake tsammani da kuma rashin yin katabus ga gwamnati ya kai shi ga jan daga, wanda har yanzu kuma yana ikirarin shi dan jam'iyyar APC ne. Baka ganin kamar akwai wani error somewhere around?
Eto, alhamdulillahi, da yake dai yau kusan duniya an ce tana tafin hannun mutane. Kusan tun kafin a kawo yau, duk abubuwan da matashi ɗan uwana wanda an kafi sani da Buhari na Malam, duk abubuwan da yake faɗi suna nan on air, ba su je ko ina ba.
Daga wannan lokaci kenan.
Tun lokacin da a rayuwarsa yake ganin ba a yi masa daidai ba to date. Duk abin da ya faɗa yana nan ya yi recording, kuma shi ya yi abinsa da kansa ya ainasuwa kuma ya faɗa ma duniya. So don haka ina ganin abubuwan da ya faɗa za mu ɗan tuna mutane da wasu da kuma shi kai ne. Shi zai nuna maka cewa mu a namu gani, a namu hasashe, baya da wata cikakkar hujja wadda zai iya zuwa ya kama suka wannan gwamnatin mai albarka ko kuma wasu shugabanninmu waɗanda Allah ya ba rana ko dama na ganin an kawo canji a cikin jihar Sokoto.
Honorable, ana ce ma wanda ya kashe abi ne da lokaci ne da komi nashi a ce baya da hujja ya yi magana akan abin da yake ganin yana da haƙƙi a kai.
Ai duk abin da Buhari na Malam ya yi dodorido ne, shi yasa na ce a gayyato shi ya zo mu zauna gani gashi, muna da hujjoji waɗanda za mu gamsar da mutane. Lokacin da ya yi tumamayan kwalkwalo, Buhari na Malam ba ɗan siyasa ba ne. Sannan Buhari na Malam ɗan siyasa ne na social media, aka fashi ga kyamara ya zo ya samu mutane waɗanda ba su san shi ba suna saurare, sai su yi daidai da ra'ayinsu, waɗanda ba su da sha'awa da gwamnatinmu sai su ga kamar abin da ya faɗa gaskiya ne.
Akwai wani pedigree da mutum zai cika ya zama ɗan siyasa da ka kore shi cikin siyasa?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin mataki ne aka kai a ce mutum ya zama ɗan siyasa da shi Buhari na Malam bai kai ba?
Alhamdulillah, matakai ko suna da dama.
Kamar?
Misalin da zan yi maka yanzu, misali idan mutum an ka ce ɗan siyasa ne, abu na farko ga abin da aka so ga ɗan siyasa, a ce yana da followers, wato mabiya. Wanda yake yau idan wani mabiyi ne na cikin mota an ka ce Garkuwa FM tana labarai, an ka ce wani ya fita ga jam'iyyar kaza ya bar wata, daga wani nan da ya ji labarin nan, daga nan ya ce sami ina wa ɗana, shi ma ya bari, zai biyo shi don ni don shi yake yi, ba don wani wanda ake gani babba ba. Sannan ita siyasa, abin da ya sani ce maka ba ɗan siyasa ba.
Kana ganin bai da magoya bayan ne shi?
Baya da su, ai inda yana da su.
To amma da ban mamaki, Honorable, abin da muka ji har da wani cincirin don ayari da ka kira na ya hito ya yi musu takarar gwamna, kuma ka zo ka ce ba shi da ina wannan adadin daga wa'annan
Ai masu cewa ya hito ya takarar gwamna, ko kuma shi bisa ga abin da ya faɗa jiya na faifan bidiyon su da ya faɗa, na ji ya faɗi da kai ne cewa lalle takarar gwamna tana nan babu canji. To ina ganin marasa bai da mafaɗa ko masu bashi shawara. Mu koma dalilin da ya sa ni gaya maka cewa Buhari na Malam ba ɗan siyasa ba ne. Misali, duk wanda ke siyasa, mataki na polling unit, wato rumfarsa, ya kamata a ce yana da wanda ka yi don shi. Shi an mataki na ɗan siyasa guda.
wanda ya kai Don shi ko oke cikin mutane Mabiya haka.
Mabiyansa. Wanda suke. To muna da cikakken tarihin lokacin da Buhari na Malam Ya bar PDP, ba mu san abin da PDP ta yi masa ba. Muna da cikakkiyar masaniya bai zo tare da kowa ba. Kuma yanzu abin misali na biyu, ita siyasa tana da structure. Akwai ward exco. Babu mazaɓar da bata da exco a Sokoto ko a Najeriya gaba ɗaya. A mazaɓa ta wadda yake a cikinta, waton Magajin Gari B, idan ban yi kure ba, suna da ward exco mutum 27, har disabled leader. Daga cikin waɗannan Yauwa, to mutum 27 waɗanda waɗannan su ne wakilai na APC na wannan mazaɓat.
Masu buƙata ta musamman. Wannan
So amma yanzu ina ƙalubalantarsa, cikin mutum 27 ɗin nan da su ne ido na siyasar APC a mazaɓarsa, a rumfarsa da ake kira Gurzau B, akwai Gurzau A, akwai Gurzau B. To a wannan A rijiya ɗan ai rijiya ai mazaɓa ce.
Rijiya yake ba?
Ita kuma mazaɓa ai tana da runhunoni.
To akwai ruhunoni ke.
Yauwa, akwai runhunoni. Kai ɗan jarida ne, ba ɗan siyasa bane, shi yasa baka san da wannan bambancin ba. Yauwa, to a cikin rijiya ɗin da yake rumfarsa ana kiranta Gurzau B. Akwai Gurzau A, akwai Gurzau B. To shi ɗan rumfa ne wanda yake jefa ƙuri'a a Gurzau B. To sannan in ka zo ka ce ɗan rijiya ɗin, a rijiyan mazaɓa ce, suna da waɗannan escon da muke gaya maka su 27. Ya zo ya gaya mana mutum ɗaya da ya zo ya ce bai yarda da salon mulkin mai girma gwamnan jihar Sokoto ko jagorancin jagora mai girma Magatakarda Wamakko, mutum ɗaya wanda ya bi shi a cikin wannan da'awat. In ko baya da shi, to shi ya tabbatar da wannan ba ɗan siyasa bane, bai tare da kowa.
To amma honorable, yanzu kun ka gano ba ɗan siyasa bane lokacin da yaka fafutuka ta wanda mun jiya a wani faifai da shi kai ne gwamna mai ci yanzu yake ayyana shi da wasu siffofi: ina ka fito karɓar dikamfis, ina za ka karɓar dikamfis, ina ka kwana karɓar dik. Duk wannan lokacin ba ku gano bai da tsari na siyasa?
Ai duk wannan lokacin shi mai girma gwamnan jihar Sokoto Wani lulluɓi ne aka yi masa wanda yake bai san menene a gaskiyan wannan al'amarin ba.
Ko shigo shigo ba zurfi.
Mun yi cikakken bincike a kan shi, ba ƙarya, ba zarafi, ba cin zarafi a kansa. Ai ko lokacin da yake zuwa yana yin wannan bidiyo, kamar da yake gaya ma, ɗan siyasa ne na midiya. Idan ya je ya tara mutane, ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya ce ya karɓe su, a yi bidiyo a tura ma Sanata Wamakko, a tura ma shi Ahmed Aliyu, ana ganin popularity ɗin shi, ka yaron nan yana kashe kuɗi, yaron nan yana ƙoƙari, yana kaza. Amma waɗannan mutanen da ya ɗauka kuɗi, muna da cikakken shaida. Ya zo ya ƙaryata, za mu kawo waɗannan mutanen a gaba gare ku. Idan ya haska mutum ga kyamara, ana ɗauki kyamara, idan ya bashi 100,000 ko 200,000, ya ce ya anshe shi da shi da mutanensa, to ana jaye kyamarar nan zai anshe kuɗin ne ya samu 5,000 ko 10,000. Ya danganta daga yadda tsari da arrangement ɗin da yake. Zan nuna ka, zan ba haka za a ɗauka a gani a san ina yi. Ya ɗebi ɗan APC, ɗan ina, bisa ga yanayi wanda mutane suke ciki, sai ya anshe, ya zo ya ƙaryata. Za mu kawo mutanen da ya ma haka
Tun ga lokacin ke na rufa-rufa an kai muku.
Ai rufa-rufa ce aka yi.
Rufa-rufa.
Shi yayi abin ne amfani da yan midiya bisa ga nashi experience da ma a haka iya.
Misa maganganun nan ba mu ji su ba ga su waɗanda kake cewa an yi kamar wannan rufa-rufa da
To ai ni dan APC ne, kuma muna magana ne akan yana taɓa shugabanninmu na APC, wanda muna ganin bai kamata ba.
To wani ya ce Kamar ko kai kila misali ƙoƙari dai na kare uwayen gidanka na siyasa yasa ka kirkiran mai wannan magana.
Mai girma sarkin yamma Sokoto. A to ai sai ya zo ya karyata. In ya karyata, mutanen da ya da su suna nan a ransu.
Yanzu magana da ta yi ta yawo ta cewa shi da baki na ya ce ya kashe kusan naira miliyan 300 daga farkon tahiyar da ya fara a 2018 zuwa yanzu. Wanda ya kashe wannan adadin kuɗin, Honorable Yusuf, a yi adalci, ba ka gani yana da haƙƙi na shi magana akan abin da yake ganin ba daidai ba ne gari?
Malam Nasiru, kamar yanzu abin da aka faɗa da masu sauraren mu, abin da hankali ke ya ɗauka, ya ce ya zo ya kashe kuɗi naira miliyan 300 misali, don haka ya kamata a yi mai kaza, a yi mai kaza, ko ba haka ba? Shin abin da nake tambayar ka, wakili nawa ga bawan Allah nan a mazaɓar Sabon Birni ko Illela ko Tambuwal inda ya je kashe waɗannan kuɗin? Yanzu a wannan rumfar tashi da ake maka magana, idan ya kashe kuɗin da na kai naira miliyan 300, Ta yi siyasa tana da al'ada na a ce ai wannan ya kashe kuɗi kaza. Akwai wanda in ya mai hidima daga cikin runharsa, idan ya masa hidima cikin miliyan 300 ɗin da ake magana ta naira miliyan 1, wallahi ba zai bar shi ba. Don ya san Ahmad Aliyu bai san shi ba, mai girma Magatakarda Wamakko bai san shi ba, shi wa ya sani? Wannan bawan Allah matashin shi ya sani, shi a kusa da shi. To me yasa da ya bari duk wannan kuɗin da alherin da ya ma mutane, ko mutanen nan ba su biyo sa ba?
Wayannan mutanen da aka gani tare da shi, baka ganin su ne waɗanda kake cewa kila misali a lokacin da ya kashe kuɗi ya sadaukar musu, shi yasa yanzu ake ganin shi tare?
To wai suwa mutanen 'yan siyasa? Yanzu bari in ma misali, yamma ga gidajensu akwai runhuna na family ɗinsu Malam Yawo Ɗanɗa, wanda yake shine chairman na wannan ƙaramar hukuma ɗin. Duk wanda ya san Sokoto ya san wa ake cewa Malam Yawo Ɗanɗa da waɗannan dattijan da yake tare da su, an san ɗan siyasa ne. Daɗa ko PDP kake yi ko APC kake yi. To don haka a zo a gaya mana, ko su mutanen su zo su gaya mana, a ai mu ne an wannan rijiya bi, ko kuma mu ne an runharsa ta guruza wanda yake in ba da mu ba ya iya cin zaɓe. Babu su. In akwai su, su zo su bayyanar da kansu. Kuma ai yanzu ga shafi ne yana faɗa cewa ai yana da alert na kuɗaɗen da ya samu mutane, kuma sun dawo suna zagin sa yanzu. Sai yanzu ya zo kamar ga shafi ne da yake faɗin waɗannan, sai ya posting ɗin waɗannan alert alert ɗin mutanen da aka ganin mutanen kirki na, inda ya raba waɗannan naira miliyan 300.
Baka ke ne yana sa wasu da tura ma kuɗi.
Da dole yake wa mutane To sai dai in kai ka gani, ni dai ban gani ba. Mutumin kirki wanda aka ce ana siyasa don shi ban gani ba. Amma na ji ya ce yana da alert ɗinsu, amma ban ga ya faɗi, babu inda duk ya sa sunan misali Nasiru Jamburu na tura miliyan 1 ko miliyan 2 don
Yanzu honorable, abin da nika so in tambayi ka, kai a naka ra'ayi kana ganin cewa babu wata rawa da Buhari na Malam ya taka muku a zaɓen da ya gabata?
Ai rawar da Buhari na Malam ya taka, dama ya zo da manufa, kuma ya maka ne alƙalanci. Don ya faɗa ma duniya ta jiya, kuma muna da recording. Buhari na Malam ya zo siyasa ne don ya samu sa'a kawai ta neman mulki da neman suna, ba don jama'a ba. Ina da hujja. Hujja ta ita ce, da aka zo aka kafa gwamnati, Allah ya kaddara aka ci zaɓe. Abinda Buhari na Malam ya zo ya yi audio ya sake shi bayan ya ci mutuncin mai girma Sarkin Yamma, ya faɗa mai abin da yake so, an saki audio. Kuma daga baya bai wuce sati ɗaya ba ya koma dawowa, kuma still yana roƙon Sarkin Yamma da shi mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu cewa don Allah shi dai a taimake shi a yi mai kwamishina ko da na kwasa shara ne. Duk wanda a Sokoto mai bibiyar sai ya ji. To ashe kenan abin da yake yi ba don jama'a yake yi ba, yana yi na don neman kwamishina.
Kenan ba shi da haƙƙi shi roƙa? Ai gwamnati da ya an ka kawa ta misali, kowa yana ɗan iya mai dama yana iya shigar da roƙo ne da
Ai yanzu misali commissionership da ake badawa mulki ne na wani gehe ne da aka wakiltar mutane, aka jagoranta mutane, ko ba mulki ba ne?
Haka dai.
To gaba ɗaya commissionership a gwamnatin Ahmed Aliyu a Sokoto ya haramta ga Buhari na Malam.
Da wani dalili?
Dalili don muna musulmai. Abin da ka sani ne, kai ma dan mallamai kake. Duk wanda mallamai sun karantar da mu cewa duk wanda ya zo ya nemi mulki da kansa ku bashi mulki, to kada ku bashi.
To shi Ahmadu da ya nema a bashi?
Ahmadu tsayar da shi akai. Kowa ya sani mai girma Sarkin Yamma ya ga cancanta ta, ya je working akai ne, ya kire mutanen jihar Sokoto cewa a tsayar da Ahmad Aliyu, insha Allah zai kasance mai da'a da biyayya ga ci gaba da ayyukan da ya na alkhairi a jihar Sokoto. Ahmadu, ka kawo min bidiyo guda inda Ahmadu ya zo ya ce a zaɓe ni ba tare da lokacin da an ka cimma lokacin da Ahmad Aliyu, mai girma Sarkin Yamma ya ce na tsayar da Ahmad Aliyu a matsayin ɗan takara ta ba. Ai ba shi ya tsayar da kanshi ba.
Wato ya dai nemi a zaɓe shi ne ba an tsayar da shi, haka kake cewa?
A'a, ai kafin a tsayar da kai, ai an ka zo an ka ce Nasiru Jambuzu mun yi ma manaja na Garkuwa FM. Ai sai da an ka nemi amincewa
ka. Amma tsarin demokaradiyya akwai aspiration wanda tun kafin a tsayar da kai zaka nuna kana da ra'ayi na kai takara.
Ai aspiration din ma form ne cikawa ake yi.
Yawwa, amma to ne dai kaga ka nuna kana da ra'ayi.
Yanzu misali kai ka kawo kanka Garkuwa FM ko kawo ka an kai?
Ba maganar Garkuwa FM ba, magana muka akan mulki da kuma jagorancin da zaka nema na ka
Ai mulki da jagoranci siyasa ce ta yanzu, ka sani na sani, mai sauraron mu ya sani.
Shi ne nace kaga kenan kamar yadda shi ma mai girma gwamna ya nema Ina laihi shi ma 'yan Buhari na
Mai girma gwamna ba nema ya ba, nema ta aka yi ya zo ya tsaya takarar gwamna.
Waye neme shi?
Mai girma sarkin ya matsayar da shi takara. Kuma babu yan kari akan wannan.
Mu aji wannan. Me yasa duk wa'annan abubuwan da shi Buhari na Malam ya yi da awai ya kashe, ya yi hidima, ya yi mi, ya yi mi, ba mu ji ƙaryatawa ko kaɗan ba daga ɓangaren gwamnati, sai kawai abin da ma za mu iya cewa ya ƙarfafa abin da ce kamar yadda na gaya ma ɗazu, ziyarar da mai girma gwamna ya yi ko kuma wani jawabin da yake ƙarfafa cewa Buhari na Malam kamar wani mutum ne wanda yake tsaye wajen ceto waɗanda suka fito daga jam'iyyar adawa a wannan lokacin.
Eh, shi ne ake gaya maka, ai mai girma gwamnan jihar Sokoto ba a jidda masa da wahayi. Abin da ya gani shi zai yi aiki da shi. An zo ana doddorido, ana kiran mutane, ana kare kyamara, ana ba su kuɗi, ana kafin a yi ta ɗakin nan a baka 5,000 a yi kaza. Shi ya amfani da shi kuma ya mutunta shi, ya je har gidansu har ya yi kaza, amma sai ya gaggawa. Yanzu bari in baka wani labari kuma ya zo ya karyata. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ya ci zaɓe da ƙuri'a 453,661. Ina iya rance ma da girman Allah, inda yana wurin nan, da su aka yi declaring ɗin mai girma gwamnan jihar Sokoto ya zama gwamnan jihar Sokoto. Da yana nan zan iya rancewa da girman Allah don ya ƙaryata babu ƙuri'a Buhari na Malam a cikin waɗannan ƙuri'un.
Honorable, wannan babban magana ce.
I'm telling you.
Bai zaɓe ba ko bai zaɓe?
Bai zaɓi Ahmed Aliyu ba.
Kana nuhin ya zo ya yi zaɓe amma ba shi?
Bai zaɓi Ahmed Aliyu ba, kuma ƙane ne bai zaɓi Ahmed Aliyu ba, kuma wata mace da a cikin gidansu bata zaɓi Ahmed Aliyu ba. Muna da hujja.
Wa ya zaɓa?
Ai da ɗai bari in gaya ma strategy na siyasar Buhari na Malam. Buhari na Malam da wanda ke yin PDP a nan inda suke Yaro Gobirawa, kowa ya sani rumfar su ɗaya, yankin su ɗaya. Muna nan muna bincike. Ka je duk wanda a wannan Sokoto South gaba ɗaya ka tambaye shi, ka je an yi zaɓe a runhar Buhari na Malam da Yaro Gobirawa? Duk zaɓukan da aka yi, in ba inconclusive ba, an taɓa yin zaɓe? To ba a yi zaɓe ba, kai baka zaɓe mutum ma za ka zo kana zagi ne?
To me yasa ba a yi zaɓen ba?
Sai ka je yanzu ɗan jarida haka yi bincike. Mu mun san ba a yi zaɓe runhar ba, ko bai zaɓi Ahmed Aliyu ba. Mu muna da cikakken masaniya.
Yanzu dai kun ja daga, ana ganin cewa rikici ya yi ma jam'iyyar kuma wani katutu, ga shi Buhari na Malam a ɗaya ɓangare, ga Sanata Lamido shi ma ana ta gogayya da sauransu. Anya honorable, kana ganin ba ƙoƙari ya kamata ku yi ku jawo a sasanta a ɗinke ɓaraka ba, maimakon ta da zaune tsaye da kuma ƙara ruruta wutar siyasa a cikin jam'iyyar?
Ai wannan sunna ce ta siyasa, kuma shi a cikarta kuma shi a isarta. Abinda mutane ba su iya ganewa, kamar irin Buhari na Malam da ya zo ya gaya ma duniya shi dai ɗan kwamishinan nan ko na kwasa shara na, shi ya faɗa da kansa. Gaggawa ga mutane. Duk Najeriya kakaf babu wani mutum guda da gwamna da ya mutunta mukamin da an ka ba Buhari na Malam na SA na gwamna, mai ba gwamna shawara, irin Ahmad Aliyu Sokoto. In kuma akwai gwamna guda Najeriya da ya mutunta su, a yi ma SA, a ɗauki sabuwar mota fil daga America ko daga China, babu wanda ya taɓa hawanta, a baka, a je kana mutuntawa, za ka ga mutane sun canza, sun tabbatar da akwai gwamnati da su, an mutunta su. Ga makwabtanmu nan, in ka je Zamfara ko Kebbi, kana gane akwai SA. Amma saboda gaggawa irin tashi, ya zo a yi masa SA. Kowa ya san ministan da an haka shi, in ma abu ya son a samu mai rai ce, amma shi dai don me ba a yi mai kwamishina ba, shi ne damuwarsa. Ya ci gaggawa. Ya je ya bincika waɗanda an ka yi ma SA, akwai masu masters, akwai masu PhD, akwai har wanda ya zama kanal na soja an kai mai SA ya karɓa. Sannan in ba da gaggawa irin tashi ba, yanzu misali ai an yi kwamishinoni shekarar jiya da aka kai su a majalisa aka tantance su, ai akwai wani SA ne daga cikin waɗannan, wannan Alhaji Mustapha Kofar Marki, ai tare aka yi musu SA da shi da Buhari na Malam. Amma yau mene ne?
Wato so ka Ce da ya jira.
Kwamishina ne. Ka gane? Don haka gaggawa ce yake yi. Kuma yanzu kai ba
SA ɗin da an kai mai, kana ganin me yasa an kai mai shi?
A'a, abin da yasa aka mashi, yayi APC kuma an mutunta shi.
To kuma ka ce bai yi wani ada a zo a gani.
Bai yi shi ba, ya yi shi ne bai yi shi tsakani da Allah ba, shi yasa ya samu wannan sakamakon.
Kuma SA Ma na kara na an kai mai.
A mutunta shi ne aka yi, don gwamnatin mutuntawa ce.
Honorable, maganganunka kila ta iya koro wani ya ji cewa zai shigo don mai maka da martani. Ka shiri kare duk waɗannan abubuwan da ka zayyana?
Ai kamar yadda gaya maka tun farko, mun so ya zan a yi masa adalci irin naku na 'yan jarida, check and balancing, a ce yana nan, amma dai akwai ƙurciya tare da shi, akwai rashin masu bashi shawara. Amma abin da muka kalubalanta, sai dai ke kiran kansa ɗan siyasa, da farko ya ce zai takarar House of Rep, kuma yanzu ya dawo ma, ko jiya ina ji ne ya ce takarar gwamna tana nan ga jam'iyyar da ko rajista ba ta da. Kuma jam'iyyar da yake magana ta matasa, koyin ta za a yi, ba irin su ake so ba.
Shi dai yayi yanzu bai cire kai ne a jam'iyyar APC ba.
A'a, to ai da ya cire kansa a jam'iyyar APC, Jambuzu, ana yin tuwo cikin gidanku ba a ɗiba da kai. Duk wanda ya ce zai yi APC Sokoto, mu haɗa mu junan mu gaskiya, ya ce bai ganin girman mai girma Sarkin Yamman Sokoto, bai ganin girman gwamnan da an ka zaɓa, to ai kaga wannan ɓata maka ne lokaci yake. Kuma mabiya ne, idan ya ɗauko mabiya ne yana tare da su, ai cutar da su yake yi, saboda ba zai unhwana ba kuma ba zai unhwana zuwa. Let us be mu haɗa mu kanmu gaskiya, yadda a hankali in siyasa zai yi, ba sai yayi haka ba. Ya zo ya gaya mana ni PDP ta yi masa ya tuma malam kwakwalo.
Honorable, ka shirya kare kanka?
Ai duk abin da na faɗa a nan, a shirye nake na kare kaina, kuma ina gayyata ta na ya zo ya faɗa ma mutanen Sokoto ƙuri'ar runwa ta guda nawa aka samu, aka haɗa ta da ƙuri'un da mai girma gwamna ya samu, getting to ƙuri'a 500,000. Shin runwa ta yana cikin waɗanda zaɓe Ahmed Aliyu? Sannan nuna na sa ba a yin zaɓe runwa ta. Shi abin da muke tambaya, mun san dalili. Ya zo ya gaya ma mutanen Sokoto missa an yi zaɓe ɗaya, an yi zaɓe biyu, an yi zaɓe uku, ba a rumfa wurin su. Kuma mun yi bincike, mun san abin da dalili, amma ya zo ya faɗi da kansa.
To ma sauraro, a nan za mu dakata, kuma muna godiya ƙwarar gasken gaske, Honorable Yusuf Marafa Danchadi, da muka samu damar karɓar bakoncinka a cikin shirin. Da fatan kila an samu wanda ya ce makule za ka sake wanke kafa ka shigo.
Musamman shi muke jira.
To a nan za mu dakata, kamar yadda na ce muku masu sauraro, a cikin wannan shirin na Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. A madadin wanda muka tattauna da shi, Honorable Yusuf Marafa Danchadi, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, tsohon ɗan takarar ɗan majalisar jiha a cikin jam'iyyar ta APC, da kuma wanda ya ɗaukar mana faifan bidiyo, Nuhu ɗan mutanen da Nufuwa, kuma har wala yau shine ya tace muku murya da kuke sauraro yanzu haka a gidan rediyo. Ni da na gabatar muku, na shirya muku shirin, Nasir Jambuzu, nake cewa assalam.